A karamakumullah, kamar yadda kuke gani, ɗalibai ne na Abubakar Tatari Ali Polytechnic suka zo su gaishe ku, su yi muku fatan alkhairi a ta sanadiyar ziyara insha Allah. Dama nan gidanmu ne, mu ba baƙi ba ne a nan. Mun shiga mun gaida Halifa. Duk da yau Allah bai ba mu ikon fitowa da wuri ba, muna da ƙarancin lokaci ainun, amma duk da haka sai muka ga za mu sa 'yan uwa da yawa kewa in ba mu ratso ta gidan ambasada ba insha Allah. To shi yasa dai muka ce a gurguje bari mu zo mu gaishe ku. A tare da mu akwai a muƙaddam a Amira da sauran 'yan uwanta da sauran 'yan uwanmu masu albarka duka. Muka zo mu gaishe ku, mai nasiha kamar yadda kuka saba, da kuma addu'a. Akwai jarabawa da yake gaban mu ɗalibai da kuma buƙatu dai irin na ɗan adam. Mataye suna buƙatar mazajen aure, suna buƙatar kowa dai da buƙatunsa, haka maza abokan zama da sauran buƙatu na rayuwa duka. A karamakumullah, muka ce a taƙaice dai bari mu gaishe ku kafin mu wuce insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله أشرف خلق الله أجمعين وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, na yi farin ciki da wannan ziyara, wanda ziyara ce mai muhimmanci mai amfani. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta muku ladanta, mu ma ya ba mu ladansa, albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A hakikatan, kamar yadda muƙaddam alƙadim ko ya gabatar, da ba ce ana ce ex ko ma'ana wanda ya wuce ne ko wanda yake nan o. To amma kuma wannan kujeran ta Ataf, alherinta shine wanda ya yi ma baya gama. Domin duk wanda yake jin ya gama to ya bar aiki a bayansa. To dole za a ci gaba da tafiya tare din ila yawmil qiyamati. A makarantar Ataf mu ma ɗaliban makarantar ne. Ba zan manta ba, 2009, 2009, 11, 11, 12 na bar Ataf. Amma dai kuma ina da certificate na Ataf, na fara NCE Ataf. To kaga dai har yanzu ni student ne a Ataf. Saka muna farin ciki koyaushe idan muka ga 'yan uwanmu wanda suke Ataf a wannan lokacin, musamman ga shi harka na son manzon Allah, wanda shi ne ke tasiri a yanzu, yake yaɗuwa, yana yaɗuwa, abin kuma alkhairi ne. Kullum abu ɗaya muke so mu kira da shi shine zaburan 'yan uwanmu, kowa ya tashi a harkar nan na Annabi, kar ya ji kunya. Babban abin da aka mana illa da shi shine wato jin kunya da muke da shi akan gabatar da ibada. Mu kula da wani abu ɗaya: mai tallan adar albakhur baya jin kunya, zai zaga gari babu face mask a fuskarsa, bai ɓoye sunansa ba balle ya ɓoye muryarsa. A sayi adar albakhur, kuma ko da unguwan sirkansa ne zai je wannan tallan. In za ka kira shi ka ce zo nawa ne, to zai ji daɗi. Haka in ka kula wanda suke haɗa gwaidu ko DJ, musamman wanda suke talla akan hanya, da ka ga da matansu da mazansu za su zo su kafa tanti su yi rawa su wuce su tafi. Sun san fasikanci ne amma ba su ji kunya ba. Wato tallan adar albakur na buga mana abin da sana'a ne na alkhairi ne, ga kuma na fasikanci wanda haramun ne, amma duk ba su jin kunya. Me hikimar da zai sa mai hidimar Annabi Muhammadu yana ɓoyewa yana jin kunya? Me dalili? Kulliyomin tattaunawar mu yakan bambanta da 'yan uwa. Ba zan manta ba, kullum ina ƙara faɗa, musamman laifinmu 'yan gari. Duk yanda ka je aka ce ga sufaye, to 'yan gari su suke da laifi. Duk da ana akwai ɗalibai na wasu, kar su ce da su nake yi, ba da ku nake yi ba.
Amma da yawa dai mun fuskanci haka ne. Digiri na farko a Kano ne, amma abin da zai baku mamaki, har na biyu ma, za ka je ka wajen wazifa sai ka ga gabaki ɗaya muƙaddam ɗin ba ɗan gari ba ne. Me dalili? 'Yan gari suna da sakaci, kuma ba da daddare ake wazifa ba, balle ce shi ya fita ya bar makaranta ne. Lokacin da ake wazifan nan ana yin sa ne bayan sallar la'asar, lokaci da duk student ya gama abin da zai yi, la'alla in ma musamman ga irin Kano kafin ka isa gida ma an yi magariba ma. Su kaga ya kamata ko da a ce kana yin wazifa a wani waje ka zauna a cikin makaranta ka karfafi yan uwanka. Amma wallahi in mun je wajen ko Hausawa ba a yi saboda ba Hausawa da yawa, Ibra ne suke da yawa. Kullum ina faɗin wannan abin ne saboda in yi jinjirin ɗinmu. Me yasa muke da rauni? Akwai wani wanda yake ban labari ya ce bai san ɗan uwansa masoyin manzon Allah ba ne sai bayan sun gama makaranta sun shekara 4 fa, har da corona shekara 5 da yajin aiki shekara 6. Ka sa karatun Najeriya yake shekara 6 kana yin digiri a Najeriya. Wani ya je ya yi masters, ya yi digirin ya dawo, kai ya fara PhD ma, kai kana nan ba gama digiri ba. Amma abin da ya bashi haushi, ya ce kawai sun zo an haɗu a wajen da ake jazaba, kawai sai ya gan shi a haukace. Sai ya ce masa, wani dama kai ba ɗan izala ne? Sai ya ce, a ni ma masoyin annabi ne. Sai ce wannan adadin shekarun a ina ka ɓoye san ka na annabi? Za a yi hidimar maulidi a makaranta ban da shi, za a haɗu a yi salati wa annabi ban da shi, za a yi zikiri ban da shi, za a yi istighfari ban da shi. Wai anan ne ke bashi silsilansa, ai ni dan wane ne, dan wane ne, in ka je gidanmu kaza da kaza ne. Ce kai asara, shekara 4 nan da ka mutu kuma fa. To saka ina tunatar da ku harkar manzo Allah ba mata ba maza, musamman yanzu TikTok ya tona wa mutane da yawa asiri. Domin da yawa za ku ga cewa da ana tunanin 'yan fim ne kawai suke da lalacewan tarbiyya, aka cika su 'yan fim 'yan fim. Yanzu a sha wanda sun fi 'yan fim iya fim a gidajensu. To mu ma mu nuna irin baiwar da Allah mana cikin hidimar manzan Allah. Wannan shine kiran da zan mana da shawarin da zan mana. Shekaran jiya mun gabatar da goron sallah da muka karanta wani risala na Shehu Ibrahim, wanda wannan risalan ta ƙunshi sakonsa guda 7. Yace sakonsa na farko yana kiran ga al'umma shine shi wanda risalan yau shekaran ta 65, shekara 65. To kaga ba ƙaramin risalan yau ba ne. Yace na farko abin da yake kira ga al'umma shine tauhidi, a kaɗai ta Allah shi kaɗai, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yace na biyu shine itqanul amali wal ibadati lillah ma al ikhlasi wat taqwa. Mutum a zamo ana da ibada, kada ya zamo ka rage wani abu dan ka a'a, karatu yana da lokacinsa, ibada na da lokacinsa. Sai dai a lokacin karatu idan baka yi ibadan ba za ka yi kallon fim. To kai ƙoƙari kai amfani da lokacin karatu daban, ibada daban. Kar mutum ya ce karatu yana shi ibada. Sannan kuma ibadan yana buƙatar ikhlasi. Mu ibadan mu da bambancin su da na sauran ƴan uwa, mu muna son ikhlasi ne a ciki. Shi yasa ba za ka zo kana sallah in ka ga jama'a ka ƙara sautin bolin ba. Haka za ka ga wani in ya ga jama'a ya ƙara tsayuwa, ya ƙara buɗewa, ya ƙara gwafewa. Shi kawai yanda ka san waye ne a gidan ƙwallo na ƙarshe na baya ɗin nan, a na baya defender zai tsaya yi defending ɗin kwarjininsa a cikin mutane. Akwai wanda karatun alkur'ani ne yana yi normal, amma da ya ga jama'a sun taru ya ga kyamara a gabansa kawai ya fara yin kalkala da sugura da kubura. Kai ƙarshe ma ya manta ma ya koma tangimi, sai da ya faɗo da kan kujera. Wallahi sai da ya faɗo da kan kujera. Kuma yanzu an san sa, amma lokacin yaro ne, bayan mun gama secondary yana baya bayan mu, amma yanzu ya ɗan fito yana hayaniya, sunan shi ya ɗan wannan. Amma lokacin yana kan kujera sai da ya faɗo da ke ya duba ashe a BATV nake, sai ya fara. To kuskuren ikhlasi ake buƙata. Idan mutum ya ce la ilaha illallah so ɗaya da ikhlasi, yan uwa, ya fi wanda ya faɗa so dubu ba ikhlasi. Ma'ana ikhlasi ɗin nan shine ka faɗa don Allah ne. Yanzu mu alhamdulillah in ana riye da zikiri ma ɗan ɗariƙa ba zai yi ba. To abu ne ka yi da safe, ka Ka yi da rana, ka yi da dare, ka sake da safe, ka yi da to yaushe ya zama riya? Ai ka zama wannan. Ku duba wani alherin da Allah ya mana. Yanzu fa ya kai ga wanda suke cewa la ilaha illallah hauka ne, masu zikiri barna ne. Yanzu sai ka ga mutum ya mutu ana neman la ilaha illallah sa ɗaya. Kai kuma ɗan ɗarika kullum kana la ilaha 300. Kai 100 da alazimi, 100 a wazifa, 100 a lazimi a gyan. A duk rana ɗan ɗarika in ya mutu yana la ilaha illallah nawa? 300. Yau kuma ga wani ya mutu ana ƙaryan la ilaha illallah ɗaya. Ai da ya mutu ya ce la ilaha illallah. Kai kana da rai ma ka faɗa. Ku gode wa Allah. Ma'ana abin ni na ji daɗi da wannan. Wato ashe mu da muke 300 in mun mutu abin fa da babban lamari ne fa. Wallahi babba ne. To mutum yayi ƙoƙari yana yin lazimi wazifa ɗin nan. To wannan shi saƙon sa na biyu. Ce sakona na uku shine almunafasatu fi mahabbati rasulillahi. Yace ina son in ga duk muridai na suna tsere da gasa wajen nuna suna son Annabi Muhammadu. Kada in ga muridina yana sako-sako, kana ganin wani dan uwanka sai ka ce ai su kabila ne. To kai wani yare ne? Ai kabila abin da ake nufi yaren da ba naka ba. Kai ma a wajensa kai kabila ne. A ce ai kabila suna da riƙon addini, duk abin da suka shiga suna yi da gaskiya. Kai ma fa kabilan ne. Dama Allah ce wa qaba'ila li ta'arafu, kowa kabila ne. To me yasa muke da wannan kuskuren? Ya kamata ashe kowa ya himma yayi abin da gaske. Wa qaba'ila li ta'arafu. Bismillah, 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 bismillah. Wa qaba'ila li ta'arafu. Ana son kabilai ne, duka kowa kabilan ne. To kowa yana da rikon abin ya riko da gaske. Na gaba sai Shehu ya ce ina son ku yi munafasa, wato soyayyan annabin nan kowa yayi da gaske ne. Sabanin yanda misali zaka ga wani yayi he kai ka noke. Mu duba yanda ake a Kaulaha. Shehu Ibrahim ya faɗa a rayuwarsa. Wasu ne waye suka zo gaban shi suna cewa ai mu khadimu ne, khadim, Sheikhul Khadim. Kun san Sheikhul Khadim? Suna nan da jama'an su suma. Ma'ana sunansu su hadiman annabi. Wannan abin ya taɓa wa Shehu zuciya. Ba dan ƙiyayya ba sai dan soyayya. Kun sani cewa a nan kowa ya sani tsakanin maza da 'yan mata duka, idan aka ce wato saurayi ɗaya ne wa mata biyu, ya suke gasa? Eh, har a cewa abin kishi. To haka in an ce namiji ɗaya ne, a maza uku ne mata ɗaya, ya suke gasa? Kowa zai yi iya ƙoƙarinsa. Ko tafiya zai ce ɗan duba mun wannan tafiyan zai burge ta? Saboda wai yana so ya shi dai a zaɓe shi. To shi Shehu radiyallahu anhu ya ɗauki wani irin son manzon Allah a matsayin wato shi kawai bai ganin wani abu gaban annabi sai shi. Duk abin da ya zo gaban shi zai cinye wannan abin. Sai da me yasa? Shi babban project ɗinsa shine manzon Allah. Kuma wallahi yayi nasara. Yayi nasara. In ban da haka ya daka yanzu makiyin annabi ga yana yaban annabi. Ai ka san shi yayi nasara. Amma abin da zai baku mamaki, sai kawai sai ya ji ana ce wannan khadimin annabi, sai ce kai tasamma rijalun bil khadimi wa innani usabiquhum ma ishtu fika usabiqum. Yace wasu mazaje ba fa mataye ba, ma'ana an ce rijalun rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, mazajen waliyai ne, amma na ji ana ce su ne hadiman annabi. Yace wa innani usabiquhum ma ishtu fika, ya ce zan yi jayayya, zan yi musabaka, zan yi tsere-tsere da su, amma a cikin neman ka annabi Muhammadu. Usabiqu, amma fa zan tsere su. Kuma haka ne. Usabiquhum ma ishtu fika, in dai ina da rai ni ne zan tsere su, wa in amut, ko bayan na mutu, yusabiquhum far'i, ƴaƴaye na na ruhi da ƴaƴaye na na jasadi da su yi gasa kuma za su tsere su, kuma in sun tsere din yusabiqu da su tsere din. Me yasa shi kan dama walakin ni jallaitu qabla sibaki wa kanniltu tabrizal quruni li ahmada. Muna godiya wa abin da Shehu radiyallahu anhu ya kafa. Yau idan har dan Shi'a ya tashi yayi maulidin manzo Allah, ya tara mutane, aka ci abinci, aka ga mutane ma'aiki, Dan sha Allah saka maka da alkhairi, amma ka samu alkhairin Shehu Ibrahim ne. Idan har ɗan ɗariƙa ne ko ba Tijjani ne ko ba kadire ne ya tara mutane, aka gaya musu annabi, aka ji daɗi da annabi, aka ci abinci, Allah saka maka da alkhairi, ka samu alkhairin Shehu Ibrahim. Kar ku tsaya iya nan, hatta wanda yake banga banga din defender da zai tsaya ya ce shi to ni ai ban yi wannan ba, ban yi wa annabi wannan ba, amma da ya ce Allahu akbar zai haka sai ya bokare. To wallahi bokare wanda kai nan kafin ka yi Shehu Ibrahim sheka wannan sunna. Ashe kowa ya ci arzikin jagoranmu, ya nuna mutane san annabi da biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abu na uku, na huɗu, abin da ya kawo shine a tsaya wajen ba da farilla. Farilla ɗin nan sallah, zakka, azumi, aikin hajji, da Allah kada a samu mutum mai son manzon Allah yana wannan wasan. Kun san gida biyu ne, imma masoyi imma maki. Makiyin annabi na da sifofinsa, shi ma za mu zo mu faɗa. To gida na biyar a cikin abin da yake kiran al'umma da shi shine yayi magana game da kula da haƙƙin juna. Kada ya zama ana tafiyan nan amma ana kyaran wani har ya zama an cutar da shi. Sai da manzo Allah ya ga wa Shehu Tijjani, kulli ashabika la yu'zini. Yace ya kai Ahmad Tijjani, ka ga wa abokanka sahabbanka kada su cutar da ni. Shehu Tijjani ya ce awai uzika ashabi, yanzu abokaina za su cutar da kai, sahabbai na almajirai na kenan. Yace za su cutar da ni. Me da ai su cutar da kai? Ce bi idayati ba'dihim li ba'd. In wani ya cutar da wani almajirin Shehu Tijjani, cutan za ta yi da ta gangara sai ta samu Sayyidina Rasulullahi. Wannan ba haka ba ne kawai, a'a, nassin Qur'ani Allah ya gaya mana cewa azizun alaihi ma anittum, duk abin da ya taba al'umma annabi, annabi na ji. To mu kiyaye. To na shida abin da ya magana akai shine abin da ya shafi siyasa. Siyasan nan tun daga makaranta ina kiran ku da ku tsaya ku yi shi. Siyasan makaranta na musulunci ita ce mene sunan shi, MSS ko MSS, wanda yanzu an maida ita ƙungiya ce mai yaƙi da masu la ilaha illallahu, su hana yin zikiri a masallaci, su hana yin maulidi a masallaci, su hana wazifa a masallaci. Wanda ba ya sa su makarantun nan da masallatan nan, MSS ba ta da iko a kansa, musulmai ne suke da shi. Don ka zama ƙungiya kowa na ciki, dukkaninmu MSS ne a ka'idan fa MSS fa, a ka'idan MSS ma mu ne MSS. To amma sai aka yi hijacking ɗinta. To yan uwa tun yanzu ku fahimta, muna kyau, yana da kyau a karfafi Timsan sosai, amma Timsan wani adapted ƙungiya ne, amma asalin wanda kuke ciki shine MSS. Ko kun yarda ko ku yarda ba, ana zare muku kuɗi a ciki, kuma ana kashewa, kuma la'alla kuɗin da aswaki za a je a siyo da shi wani ya goga, kai kana zaune da shi kuɗin kan za a je a ɗauko wani malamin ya zo kafirta ka. Yaya za a yi ina masallaci wani zai kafirta ni? Zan yi magana. Ai dukkan mu 'yan makaranta ne, muna da yanci. Daga wani ya ce 'yan ɗariƙa kafirai, kai ka ɗan ɗaga hannu, sai ka ɗaga hannu. Me yasa malam suke kafirai? Suna bautan shehunai, suna mai da annabi Allah, suna kaza. Ka ce wallahi malam ni ɗan ɗariƙa ne, gidan mu 'yan ɗariƙa ne, bana bautan wani shehu, kuma ni ban mai da annabi Allah ba, ni masoyin annabi ne. In dai karanta ayoyi da duk Qur'ani ya fassara da sunanka, wallahi ya ƙarya. Kuma ka warkar da wasu wanda ba su san 'yan ɗariƙan ba. Yanzu muna samun littattafan da ke karantar da mutane a makaranta ƙananan primary, sai ka ga abin da ake rubuta musu, su wane ne 'yan biɗa? Sai rubuta 'yan biɗa su ne sufaye, ma'ana 'yan ɗariƙan Tijjaniya, Kadiriya da 'yan uwansu. Sannan kuma 'yan biɗa su ne 'yan Shi'a. Sannan kuma 'yan biɗa su ne wasu jama'a na Khawarij, Khawarij kuma ga irinsu. Kun gane ko? Yaro tun na ƙarami ya iya wannan waƙa, ba aya ba hadisi. Sai a je gaba. To meye sharrin ɗan biɗa? Sharrin ɗan biɗa, Allah ya fi ƙinsa fiye da mai saɓan Allah. Mazinaci bai kai ɗan biɗa ba, mai shan giya bai kai ɗan. Littafi ne ƙarara, kar ku ce wani abu, da Larabci suka rubuta shi kuma suka rubuta shi da Hausa. Sai a ƙara na gaba. To da ɗan biɗa da mai saɓan Allah, wanne shaiɗan ya fi so? Shaiɗan ya fi son ɗan biɗa. Duk fa karatun nan ba aya ba hadisi, ba wani ake nufi da ɗan biɗa ba, mai son annabi. Laifinmu kenan mun so manzo Allah. Saka to mu munafasa hidimar lamarin nan, mu buɗe ido, mu canza tsarin siyasan mu. Muna kiran al'umma su fahimta, duk wani ɗan siyasa a kowane yanki yake, daga kansila ne, ciyaman ne, ɗan majalisa ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne.
A matsayinka na mai son manzo Allah, buɗe ido ka ga me yi wa masoya Annabi Muhammadu, ka auna shi sosai. Kuma kar ku yadda da siyasan da ake mana da sun gama lissafin mu. Mu mutane ne masu son junanmu, mu mutane ne masu kyakkyawan niyya da kyakkyawan nufi. Abin da suka fahimta shine inda ɗan siyasa da shekara 8 yana zaluntan ku, kwana 10 ya rage da ya zaɓe, ko ya je nemo hoton Ibrahim, ku shirya, ku zo ku baza musu, ku raba musu faro da hoton Ibrahim a jiki. Kana karɓa ka ce la ka go ka go, ashe musu shehu ne shehu, sai kawai aje a zangwala mai zaɓe, ya sake ci gaba da nani kaka. A'a, ba ka shi koya ma ba, kai wayayye ne. Dan dare ka akwai waye kaman shi? Zikiri ne da yake haukata ka. Dama Allah ya faɗa wa iyyaka dal ladina kafaru bi lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu domin a wajen arna da wanda ba su yadda da Allah ba, munafikai suna ganin mai zikiri mahaukaci ne. Amma in dai hakikanin me yasa ya zama mahaukaci? Bai yadda da duniya ba. Su duniya a wajen yan duniya, in baka yadda duniya ba kai mahaukaci ne. Ah, to mutumin da za a bashi komai ya eba ya bayar kan ai a wajen su bai da hankali. To misalin wannan da ne ake mana, yanzu ba mu yadda ba. Duk wani wanda zai zo da wani hidimar siyasa, ko ka je kaga iyakanta dai ka ɗauko hoton Ibrahim karɓa mana, ko za mu karɓa mu ce muna son Shehu radiyallahu anhu, kuma ruwan da ka ba muna so mu sha, in ma abinci ne za mu karɓa, amma fa ba za mu yi ka ba. Me ka zo mana? Me blueprint ɗin da ka ba mu da ka yi wa Tijjaniya? Me ka zo kai mana mu masoya Annabi? Sai haka hakan mutum kawai ya tashi ya je ɗauki hoto da wani masoyinku. In ma ku ganni kawai wani kawai ɗan siyasa tare ne, wuf, kawai ya faffata mu hoto pap pap pap, kawai sai ya haɗa, sai ya ce ai wallahi wani mun san shi, tunda mun san wani yana tare da wani ma za mu iya alaƙa da shi. A'a, me na gaya muku? Shin kuka sani ko faɗa ma muka yi da shi dai aka ɗan sasanta aka rabu a wajen shi kenan? Ku saurari menene jagoranku. Don haka ake sai kawai mutum ya je ya samu wani shehi, sai ya tsuguna gaban shehi sai ya hoto. Idan misali a yankin Maiduguri ne, sai ya je gidan Shehu Alfati a yi hoto da shi, ko gidan Sheikh Sharif Sali. In a Kano ne, ya je gidan shehunan mu nan, Shehu Mai Hula, Shehu Tijjani Yan Moto, Shehu Ali Harazimi, Sheikh Ishaq Rabi'u, shehunan mu dai duka. In Abauchi ne, ya zo gidan Maulana Mushidar Usman Bauchi, ya zo gidan Bare Bare, gidan Shehu na Ta'ala, gidan Shehu Aminu, gidan mu nan, gidan Sheikh Ado, ina da ina. Wannan duk mun daina wannan hoto, siyasan hoto. A'a, siyasan takarda ne. Kawo takarda, idan ka ci me zaka ba mu? An mana illa sosai. Ku kula da hatta Bauchi da muke ta ganin cewa an yi mana ƙoƙari, amma idan aka ce ka kawo wani position guda ɗaya na 'yan ɗarika mai ƙarfi wanda in ka ji wannan kana da wakili a gwamnati, baka da shi, babu. Balle ka tafi federal, haka ne, babu. Me yasa wannan abun, wannan kuskuren da muka yi ne? To kada mu sake yadda da irin wannan tafiyan ba tare da wakilci ba. Na ƙarshe abin da zan ga muku, kar ka yadda ka ɗauki sifofin maƙiya Annabi. Duk girman ka a wajen Allah, in dai baka da lamarin manzo Allah, Allah zai kore ka. Saboda me yasa? Annabi shine kaɗai kofan Allah. Wa anta babullahi ayyu mri'in wafahu min ghayrika la yadkhulu. Annabi ne kaɗai kofan Allah. Sifan maƙiyin Annabi na farko shine mai zagin Annabi. Zaka yadda ganka da wannan sifan? Akwai zagin da ya fi ka zagi iyayen Annabi? Akwai wani wanda jiya muna tattauna da shi, shi nake maganin masu zagin Annabi, sai ce ai wallahi wannan tayi masoyansa ne. Wai wanda ya ce iyayen Annabi kaza ne, wai tayi masoyi ne. Sai na ce masa to ni ma wane ina son ka, amma kai haƙuri daga yau dan kuma zagin babanka da mamanka. Sai ce ba komai, amma da mana hisabi ranar kiyama. Wallahi wannan gani gashi Alfati je muna zaune da damu ta, sai ce amma fa malam misalin da kamun na ya shige ni. Haka ya gaya mu. Bayan da za a ce wai kai ne masoyin Annabi kana ta ɗaga wuya, in wandonka ya kai cinya, gemunka ya kai sawu, wala kai makin Annabi ne. Kar ku yadda da sifan masu zagin manzo Allah. Ko a wasa ne kaga da ka iya sukan iyayen manzo Allah, da ka yadda kana zagin iyayen manzon Allah ka mutu a wannan halin, ka san dai kai ba familin Annabi ba ne, ba danginsa ba ne, ba ku haɗu da shi a zamani ba, bai san ka ba a yanda su suke itikadi. Sun ce duk wanda Annabi bai gani ba bai san shi ba ko? To ya iyayen da ya san su suka yi masa raino suka wahala akan shi, su ko bai taimake su ba, ya kai ne zai taimake ka? Sannu shigogo, ka shigo ka yi baƙe-baƙe. To kakka yadda. Na biyu, duk yanda za a yi da kai, kar ka yadda ka ɗauki Annabi irin ka ne. Su gani suke da su da Annabi ɗaya suke. To wanda kuke ɗaya da shi, na ruwanka da wani addinin sa?
Daga ran da na yi itikadin ni da annabi ɗaya muke, to daga wannan ranan zan sanar da duniya ba zan sake wani addini ba. Domin to ɗaya muke fa. Wanda kuke ɗaya da shi kan me bambancin ka da shi? Ya nemo ka nemo. Shikenan. Haka mutum kare dai itikadin sukan ahalin annabi. Wannan sifa ne na makiya annabi. Ka ce kana son Yazidu. Akwai wanda ya mutu yana cewa wai yana son Yazidu. Yana son Yazidu shi kan. Sai da fa ya karanta Yazidu ya yi cin mutunci wa iyalan annabi. Ya kashe Sayyidina Hussein. Ya yi kaza sai ce, ah, su kan suna son Yazidu. Kaga wannan ai ba musulmin manzo Allah ba ne. Kar ka yadda a sami ka da sifan masu kin sahabban annabi. Duk sahabban annabi suna da daraja wajen Allah. Balle matayen manzon Allah. Yanzu a cikin mu waye dai zagi matan babansa a gaban baban shi? Ko da kuwa ita ne ta yi wani abu mahaifinka ba za ka rama ba. Dan daga nan da karama zai kalle ka zai ce wannan mara kunya ne. Kuma lallai zai ɗau mataki. In har yau an samu wani hali ne na rashin jin daɗi an sha maɗaci, to ran da ya sha zuma dai ce me kike so? Ce ka koruwa ne. Kuma wallahi kwaran ka za a yi. Dan baka da amfani. Saka mu so waliyan Allah baki ɗayansu, mu girmama waliyan Allah, kuma a daina ganin mu a tutan da ba na waliyan Allah ba. Allah ya ƙara mana san manzon Allah. Ku yi haƙuri na ɗan ja lokacinku, amma wannan saƙo ne mai muhimmanci yasa na baku. Muna fatan Allah ya taimake mu baki ɗaya. Kuma ina muku wasici da na farko masu son su ci jarabawa, to cin jarabawa na farko na buƙatan karatu. Na farko kenan. Mutum kada ya yaudari kansa, ka ce za ka ci jarabawa baka karatu. Ko wani kaga yana zuwa away ya fita yana off, menene ake cewa? Off ke. Shi daga off ke zai zo in ya shigo ya ta ƙwallo ya ta yawo da kai, ya ce maka wallahi bacci ya taso. Kuma ya ce maka wallahi shi yanzu yana jin bacci zai je kwanta bacci. Sai ya barka a cikin makaranta kai ma ka ce to ba komai. Ba bacci yake zuwa ba, karatu yake yi. Kuma daga ran da ka biye masa za ka yi ta ganin ka a baya na gaba kana cewa na ɗan baiwa ne. Wallahi ba kuma baiwa yake da shi ba, karatu yake zagewa yi. Saka abin da nake baku shawari, na farko riko da sababi. Ko Allah zai baka abu ana so ka riko da sababi. Allah zai iya sa ka ci jarabawa kana jariri har ka yi digiri, ka yi masters, ka zama professor, kana jariri baka fara magana ba. Abu ne mai sauƙi. A Bauchi ba a haifi Umaru jikan Umaru ba? A satin da aka haife shi aka bashi dakta, Dakta Umar jikan Umar. Honorary ne ko honorary ne dakta ake? Temporary. Amma dai daktan ne tun na jariri. To amma misali kai da ka tashi sai ka riko da sababi. Ma'ana ka fara yin karatu kafin ka roki Allah nasara. Annabi Musa alaihi salatu wassalam an ce ya taɓa hawa kan dutse yana zaune sai ya ji yunwa sai ya ce ya Ubangiji ina roƙonka ka bani kifi in ci kifi a kan dutse. Can kawai sai ga kifi tana batsal-batsal, ya ɗauka ya gasa kifi ya ci ya gode ya ce Allah na gode, sai Allah mai wahayi. Musa gaban kana roƙon kifi ka je bakin ruwa. Sai da nan na aje kifaye. Ko ba haka ba? Nan na aje kifaye. Idan ka je bakin ruwa sai in turo su, in tunkuɗo su. Ba da Musa ake ba, da mu ake yi. To na farko ka yi karatu ko ki yi karatu. Na biyu sai addu'a. Addu'a yana da tasiri tabbas. Duk wanda ya addu'a zai samu alkhairin addu'a. Manzo Allah ya ce ba abin da yake canza kaddara sai addu'a. Duk dabaran ka ba zai canza kaddara ba, amma in addu'a ne yanzu addu'a zai canza kaddara. Sakan na uku, biyayya wa iyaye. In ka sake mahaifiya ko uba wani ya ma baki, to za ka yi ta abu kana karatun kana addu'an ko ba za ka ga nasara ba, ko kuma ka ga nasaran ya zo maka fitina. Na huɗu shine mutum ya kiyaye dukkanin alfarman dattijai da duk wani mai falala wajen Allah, ka kiyaye alfarmansa. In kana taɓa alfarman masu alfarma wajen Allah, za ka fuskanci mummunan ƙalubale, mummunan ƙalubale. Saka wannan shine shawarin da zan baku. Addu'a kuma za ku na yawan yi, wanda yake da dama yana yin salati wa annabi kafa 100. In yayi shi ce Allah ina yin wannan hadiyya ga manzon Allah, ni kuma ina roƙon ka biya mun buƙata na kaza. Don Allah da mutum zai nasara. Kuma ba iya gama jarabawa ba ne alkhairi.
Don yanzu ga sunan da ga mutum ya digiri shekara 20, wallahi yana zaune. Wani mai yankan farce ya fi shi amfani, kuma wallahi yana da karatu, yana jin karatu a kansa yadda ka san ruwan tambajam, amma kuma karatun ya zaunar da shi. Me dalili? Samun aikin yi. To kana yin addu'a da nasaran jarabawa da nasaran aikin yi. La'alla wani ma bayi ma da hazzi a cikin karatun boko, sai ya gama kai ka gan shi a wani kasuwanci kuma ya zama nan ne alheri, ya wahala ne ma anan. To ku yi ƙoƙari a haɗa da addu'a. Kuma lallai mata suna roƙon mazaje nagari a wannan zamanin. Maza nagari sun yi kaɗan, kamar yadda mazan ma suna neman mata nagari, su ma sun yi kaɗan. Allah ka ba mu iyalai masu albarka. Duk abin da ka ba mu, Allah ka yi masa albarka. Albarkacin Annabi Muhammad. Mu karanci Fatiha da Salatul Fatih. Duk mai buƙata Allah biya masa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka.